Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Hira ta musamman da Aminu J Town mai waƙar "Sai na ci uwarki Sweetina".
In kin yadda mun haɗe ni da ke, sai na ci uwarki sweetina.
A wannan satin wata waƙa ta bayyana a yanar gizo wacce take ta yawo kamar wutar daji, wacce wani mawaƙi ya zo da wani salo da ya bawa mutane mamaki, inda ya wata waƙa ta zagi da cin zarafi ga masoyiyarsa. Gashi dai na ambatanta da Sweetina, amma kuma yana zaginta, yana cin mutuncin har da zancen kisa a tsakaninsu, wanda hakan ya ɗaure kan al'umma. Waƙar ta kasance a wannan satin tana kara kaina a shafukan sada zumunta, wanda tambayar kuwa shine menene dalilin sa na yin wannan waƙar, wanda ba a taɓa jin irinta ba. An saba jin waƙoƙi na soyayya daga fasihan mawaƙa, amma wannan karan sai aka ji waƙa ta ƙiyayya, ta neman kisa da neman ajali da neman ganin baya. Wanda hakan ya saka ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka nemi wannan mawaƙi domin mu ji me dalilin sa na wannan waƙa na cin mutunci ga masoyiyarsa.
In kin yadda mun haɗe ni da ke, sai na ci uwarki sweetina.
Assalamu alaikum, Malam Aminu J Town. Barka da warhaka.
Yauwa, barka dai Malam Umar Mai Sanyi.
Malam Aminu, ko za ka iya gabatar da kanka ga masoyanka da masu sauraron ka 'yan tsakar gida da kuma ɗan takaitaccen tarihinka?
Assalamu alaikum, sunana Aminu Mahmud Abdullahi, wanda aka fi sani da Aminu J Town mai waƙar Bura Uba. Da farko dai ina ma Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala godiya da ya mun baiwa kamar haka. An haife ni ne a garin Jos, Plateau State a 1992. Na yi karatu ne a garin Jos, wanda na je na ƙarasa matakin karatuna a jihar Maiduguri. Na shiga masana'antar waƙa a shekara ta 2002. Na kasance a cikin masana'antar Kannywood daga wancan lokacin zuwa yanzu. Na yi waƙoƙi da dama, aƙalla sun kai guda 500. Amma waƙar da aka fi sani na da ita, ita ce waƙar da ake mata take da waƙar Bura Uba.
Eh, ba ni kiɗa ne waƙar Bura Uba. Da bikin auren Nasira ne. A karkada kugu mata a je gaba. Ku taka rawa ga waƙar Bura Uba.
Tirƙash. Malam Aminu, me yasa ka ɗauki wannan salo na zagi da cin mutunci da ashariya a waƙarka? Kai kuma naka salon haka yake? Dukkan waƙoƙinka haka kake yin su da zagi da ashariya?
To Malam Umar Mai Sanyi, a gaskiya ba duka waƙoƙina ba ne za ka ji zagi a ciki. Kashi 80 cikin 100 na waƙoƙina babu zagi a ciki.
Soyayya tafiyar nan na shirya da ke zane ba jayayya. Aure da ni da ke 'yan mata.
To, ka gani mutane sun fi raja'a ne akan waƙoƙina waɗanda nakan ɗan sa zagi a ciki. Ka san an ce cikakken mawaƙi shine mawaƙin da ke iya ƙirƙiro abu nashi nashi, ba wai yayi koyi da wani ba. Hakan yasa na zauna na yi nazari na ga cewar idan waƙoƙin soyayya na ce zan ba ma ƙarfi, akwai waɗanda sun riga sun yi ta kuma sun gama ta. Irin su Sadi Sidi Sharifai, Nura M Inuwa, Sani Ahmad Ɗanbaiwa, Umar M Sharif da dai sauransu. Idan waƙoƙin sarauta ne, muna da irin su Naziru M Ahmad da dai sauransu. Waƙoƙin siyasa muna da irin su Rara da sauransu. Hakan ya sa ni nima na fito da wani salon da ban taɓa jin wani yanayin irinsa a duniya ba. Ni kaɗai ne nake waƙoƙi irin nawa, duk wanda ka ji ko yayi to yana kwaikwayo na ne. Amma fa ba ina nufin cewa kalmomin ma ni nake ƙirƙiro su ba, a'a, duk wata kalmar da zaka faɗa a waƙa kai ma ji kai wani ya faɗa kai. Ai tuntuni an gama yin waƙa, yanzu kawai remix ake, ma'ana maimaici. Duk wata kalma da zaka sarrafa ka yi waƙa da ita, to kai ma fa ji kai wani yayi sannan kai ma ka ɗauka.
Wannan haka yake. Ita rayuwa ta waƙa ana haɗuwa da ƙalubale kala-kala kafin haka kai ga nasara. A tarihin waƙarka, shin kai wani irin ƙalubale ka ci karo da shi?
Na haɗu da ƙalubale kala-kala a gaskiya, da na farin ciki da na baƙin ciki, wanda ya sa har aka kai matakin da na ji a raina cewa zan iya barin wannan harka ta waƙa dangane da irin masifu da ɓacin rai da tsangwama da na tsinci kaina a ciki daga wajen abokanan aikina da ma masu sauraro, waɗansu kaɗan daga cikinsu. Saboda gaskiya ni na yadda masoyana da mabiyana sun fi maƙiyana yawa. Hasali ma ni ba ni da wasu maƙiya sosai a harkar waƙa gaskiya, sai dai abokanaina da nake harkar waƙa tare da su.
Wai wanda nake so su suke cutana, a bayan ido na suna zagina, wai so suke kawai su ganni a rana, ni ko ina musu fatan aljanna, turan bi kasa su ko da ɗan ladana, dan ni na kama gaban takwarana, Muhammad Al'amin mai
Malam Aminu, ka zo mana da wani al'amari da ya ɗaure wa mutane kai matuƙa, wanda kai wata waƙa da ta baza gari kamar wutar daji a cikin 'yan kwanakin nan, wanda aka yi ta zantukanta, amma kuma ka bar mutane a duhu wanda ba su gane dalilin ka na yin wannan waƙar ba, wanda shine ma dalilin da ya sa muka kira ka domin mu yi maka tambayoyi a kanta.
In kin yadda mun haɗe ni da ke, sai na ci uwarki. Da ina da dama, wallahi sai na zam ajalinki. Dan ina kike ne sarauniya ta, in zo gare ki. In caka miki wuƙa domin a kai ki kabarinki. So nake a yau aurenmu da ke dai in ci ubanki. Yagiya ku taka ɓarauniya, sai da ke zan iya rayuwa.
Babban magana. Lalle wannan waƙa taka da tsoratarwa take gaban mamaki. Wanda na san cewa ɗaukacin al'umma suna so su san cewa wani dalili ne yasa ka yi wannan waƙa da ba a taɓa jin irin ta ba. Wanda hakan ya saka waƙar ta baza gari cikin abin da bai fi sati ɗaya ba, ko ina aka ji ta. Ana kuma cike da mamakin jin cewa yau ga wani masoyi yana waƙe masoyiyarsa amma yana cin zarafinta, yana fatan ma sai ya yi ajalinta. Ko za ka gaya mana dalilin ka na yin wannan waƙa?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka sani ko kuma in ce kuka sani, shi mawaƙi a kullum yakan yi abin da zai janyo hankalin mutane ne su dawo gare shi ta hanyar tura musu saƙo na nishaɗantarwa ko kuma faɗakarwa ko wa'azantarwa. Hakan ya sa na zauna na yi tunanin cewa bari in ƙirƙiro wata waƙa wanda ban taɓa jin wani ya yi irinta ba a matsayina na mawaƙi wanda nake neman ɗaukaka. To alhamdulillahi, na yi waƙa kuma waƙa ta je inda ni ban je ba kuma ban ma yi tunanin za ta je ba. A sannan na samu kiraye-kiraye daga wasu ƙasashe, sannan na ga waɗanda suka yi posting na wannan waƙa wasu gidajen rediyo da gidajen TV da 'yan jaridu da dai sauransu, wanda a da ina tunanin cewa ɗaukaka ta ba ta kai a ce sun yi min haka ba. To alhamdulillahi, an fara samun abin da ake so, an fara kaiwa matakin da ake so a ga an kai. A gaskiya wannan waƙa na yi ta ne domin nishaɗantar da masoya da kuma janyo hankalin mutane su dawo gare ni. A ba wai wani abu ba ne a gaskiya ya haɗa ni da wata na mata wannan waƙar ko don cin mutunci ko kuma tozarci. A'a, kawai wannan waƙa na yi ta ne domin nishaɗantar da masoyana da kuma mabiyana. A ba wai na yi wannan waƙa don in tozarta mata ko kuma in ci musu mutunci ba ne ko kuma in ci mutuncin soyayya ba da sauransu. A'a, na yi ta ne domin nishaɗantarwa kuma wasu sun fahimce ni, sukan ɗauke ta cewa don nishaɗi ne ba wai don cin mutunci ba, wanda wasu su kuma sun ɗauke ta cewa kamar cin mutunci ne ko kuma rashin ilimi ko rashin hankali, wanda gaskiya ba haka ba ne.
Idan na fahimce ka, Malam Aminu J Town, wannan waƙa da kai kayi ta ne saboda jan hankalin al'umma, wanda mafi akasari mutane daman alkhairi bai fiye jawo su ba sai sharri. To amma kuma to kowa dai shi ya san irin salon da yake zuwa da shi, wanda kuma mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Shikenan, mun gode da lokacinka da ka ba mu, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
To Malam Umar, na yi godiya kuma ina maka fatan alkhairi. Allah ya saka da alheri.
To jama'a, kun ji da tattaunawa ta kasance tsakanina da Aminu J Town mai waƙar Sai Na Ci Uwarki Sweetie Na. Babban magana. Kun dai ji, ga masu tunanin cewa ko budurwarsa ce ta ɓata masa rai yake alƙawarin sai ya kashe ta, ko kuma wani al'amari ne na daban, to ba shi ba ne. Ya ɗauki wannan salo ne domin mafi yawanci ko da Turawa a Turai zaka ji waƙoƙinsa zage-zage da cin mutunci irin wayannan, musamman 'yan hip hop. Da wannan salo suke jawo hankalin al'umma gare su. To ina ga shi ma irin wannan salo na Turawan yammacin duniya shi ya ɗauko shi ma ya saka, domin yana ganin cewa duk wani salo da zai yi amfani da shi kamar an riga shi, yana ganin wannan salo zai jawo hankalin mutane gare shi su saurari ragowar waƙoƙi da yake, wanda na ji har da ma waƙoƙin yabo da yake. To yana waƙoƙi na alkhairi, yana soyayya, yabo, faɗakarwa duka, amma kuma wannan salon shine zai jawo masa hankalin al'umma gare sa. Wace irin shawara za ku ba Malam Aminu J Town? Sai mun ji ku a ɓangaren tsokaci.
Cikin duniya kin kafa tarihi, sweetie baby na. Idan kika sato kuɗi kikan sa cikin akauntina. Hakan yasa nake son ki, kin ji honey, farin cikin raina. Na san kina hakan ne kawai domin ki zama matana. In kin ga mun